Ƙarfin sha'awa kashi na 10. Zama ya yi gurin su Malam a tsakar gida, Mahara ma ɗan takuwa ta yi a hankali ta zo ta zauna don ta gaji da zaman ciki. Mahir ya riƙo hannunta ya yi, ya mance a gaban suwa yake, haka ya fara magana. Mahaifina ya bani gudunmawar aurena da Mahara, kuma kun ga ba yanzu ba ne za a yi bikin tarewa, to na yanke shawarar zan ba Baba miliyan 50 ya ci gaba da sana'arsa don zama haka ba daɗi tun da ya saba. Kowa da ke gurin sai da wuta ta ɗauke masa na wucin gadi don ba su san me za su ce masa ba. Haɗa baki suka yi su duka suna godiya. Yaya Auwal, kai ma zan baka miliyan 50 don ka samu kai aure ka tsaya da ƙafafunka kai ma har ka taimaki iyaye da 'yan uwa. A taƙaice dai ranar miliyan 500 ɗin nan a gidan su Mahara ya ƙarar da ita. Wanda tun suna godiya sai da suka rasa bakin godiya. Miliyan 200 Mahara ya ce a ba mawa kuɗin kayan faɗan kishiyarta ne. A nan ne suka samu labarin zai yi aure, fatan alkhairi suka yi masa har ya gaji da amsawa. Waya mai kyau ya ba ma Mahara don yana so su dinga gaisa in baya kusa da ita. Sai dare sosai ya tafi gida. Washe gari gidan su Mahara kowa cikin nishaɗi yake. Har su Anty Labana duk an tura musu miliyan goma goma ta account. Duk abin da suka rasa sanadin Mahara sun maida ninkinsa sanadin aurenta. Mahara Malam ta ba kuɗinta ya haɗa da nashi, aiko dillalai ya samu suka nemo masa gida na gani na faɗa na miliyan 100 wanda aka sa komi a cikinsa sai dai ka shiga da kayanka. Suka tattara ranar suka koma tsohon gidansu almajirai suka barwa. Dare ɗaya Allah kan yi bature su dai ya musu. Addu'an su Allah ya ba Mahara lafiya shine burinsu. Mahir ko da ya je sabon gidan ya ji daɗi sosai, daman ya ba su ne ya san dole za su yi tunanin gida a ciki. Baya so lokacin da za a san Mahara a danginsa a santa a mara ƙarfi, shi sa ya ba su don su samu su ginu kafin lokacin. Aiko nan fa suka fara business da ƙafar dama, kowa ya mai da hankali kan kasuwancin shi. Inda Malam a kasuwa ya siya rumfa ya ci gaba da harkarsa ta gwangwan. A wayoyin hannunsu ne suka gano Mahir ɗan sarkin Arewa ne, sai lokacin suka gano ashe sarki ne ya zo da kanshi gidansu sakamakon hotuna da IV na bikin Mahir da Nadiya da ke trending a social media. Ba wanda bai cika da mamaki ba, inda ya Jafar ya ce Allah ya sani daman ina cin kuɗi ina tsoro ko asiri zai damu, amma yanzu hankali na kwance zan ci su, ashe CBN ce da kanta a hannunmu. Dariya suka sa dukansu a gurin. Ibrahim ya ce wallahi shekaran jiya Hindu ta kira ni, wai ita fa a cewa baba ya tsananta bincike kuɗin sun yi yawa, to yanzu sai in shaida mata kun fa ya kumce ta yi aikinta. Sun jima suna mamaki game da yabawa dattako irin na Mahir da mahaifinsa. Allah na gode maka, yau ni ce uwa ga Gimbiya Mahara wacce gaba za a kira ta da sarauniya matar sarki. Allah ka ba Mahara lafiya don isar annabinka, ita ma ta ci arziki da haƙuri da biyayya ya janyo mata. Tabbas mahaƙurci mawadaci ne, ciwon mama cikin tsananin farin ciki. Mahir sai dare ya zo gun uwar gidan tashi, tun daga kallo da ya ga sai Awal na yi masa a waje ya fahimci akwai sabon update. Suna gaisa ya ji Ibrahim na faɗin, barka da shigowa Prince. Ajiyar zuciya ya sauke ya dariya ce to tunda kun gane please ba na son a dinga ce min haka, ya faɗi yana dariya. Sun jima suna hira da su kamin ya bar su a falo ya shiga gun madam wacce ke ta ƙoƙarin kama gashin kanta da ribon. Da sauri ya ƙarasa ya amsan mata, sannan ya zauna gefenta yana kallon ta cikin shauƙi ya ce sai kyau kike ta ƙara uwar gidata mai capacity, me ya sirrin? Ya faɗi yana shafa fuskarta. Murmushi ta yi ta ƙasa da kanta ta ce haɗuwa na da kai adalin sarki, ta faɗi tana rufe fuskarta. Murmushi ya ce to na ji, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin, ta faɗi tana murmushi. Mahara, gobe ne iyayen Nadiya za su zo gyaran ɗakinta, to ina so ne ki fara zaɓen naki tunda ke ce babba, shine adalci, ya faɗi yana kallon ta. Yaya, ni duk wanda aka bani ina so, ba sai na zaɓa ba, ta faɗi a sanyaye. To ni tsari na sai kin zaɓa, don haka ki shirya mu je ki zaɓa in dawo da ke, ya faɗi cikin haɗe fuska don bai son musu. Shiru ta yi, ta miƙe ta je ta shirya cikin doguwar riga abaya mai kyau, da yake yanzu ramar ta rage sai ta yi mata kyau sosai. Don yanzu ƙurajen na ciki ne kawai suka rage su warke a yi mata aikin mai da hanji, amma wajen duk sun warke sai tabansu, don magungunan masu kyau da tsada yake kawo mata. Gyale ta yafa sannan ta ce tana kallon shi kwance kan gado, na shirya.
Miƙewa ya faki idonta ya zaro leda da ake sawa a hanjinta guda uku ya sa a aljihu. Ita kuma lokacin ta juya masa baya. Kamo hannunta ya suka fice a ɗakin. Ko mama ba su yi wa sallama ba ya sa ta a mota suka fice daga gidan. Karo na farko da suka yi fita irin haka, a fuskarta ya fahimci ta ji daɗin fitan. Ko da suka je ɓangaren shi, Mahara ta cika da ƙauyancin ganin tsarin gurin. Haka Mahir ya ta nuna mata gurare. Ta gaji sabida ciwon ta, ɗaukan ta yi a hannu suka ƙarasa cikin gidan. Sawa yayi ta zaɓi wanda ta fi so, duk iri ɗaya ne amma ta fi son na kusa da lambu don tana son korayen ganye. Shi yasa ta zaɓa. Ɓangaren shi ya kai ta ya nuna mata komi. Ba su kammala zagayen ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Hankalin Mahara duk ya yi gida, so take su koma da wuri kar malam ya yi faɗa. Zaune take kan gadon shi na sarauta da alfarma, sai ware ido take ya shigo hannun shi ɗauke da plate ɗin fresh milk a cup, jikin shi sanye da gajeren wando. Da sauri Mahara ta rintsa ido don bata taɓa ganin shi a haka ba. A gidan Mudan ko sex zai da ita ba cire kaya bare ita ya cire mata. Zaro zalmalulin shi kawai yake yi ya sa mata. Kusa da ita ya zo da abinci ya ajiye kan gado, sannan ya zauna a gefenta ya ce, "Ci, kar yunwa ta kama min ki," ya faɗi yana miƙa mata plate ɗin. Bakinta har karkarwa yake, ta ce, "Mu tafi da shi, zan ci a gida, dare ya yi kar baba ya yi min faɗa," ta faɗi a marairaice. Murmushi ya ce, "Tun ɗazu na kira baba na ce masa a nan za ki kwana sai gobe za ki koma, kuma ya ce Allah ya tashe mu lafiya. Sai ki kwantar da hankalinki ki ci abinci." Mahara ta rasa yadda za ta yi, dole ta amsa abinci ta ci, ta sha madara. Kwashe kayan ya kai kicin ɗin da kansa sannan ya dawo. Mayafin rigan ya cire mata sannan ya ce mata, "Mu je ki wanka ki zo mu yi bacci." "Ban jima da yin wanka a gida fa," ta faɗi a ɗarare. "Nan gidanki ne, so dole ki yi a nan ma." Yana gama faɗin haka ya ɗauke ta cak ya yi bayi da ita bayan ya tuɓe mata rigar. Ledar jikinta ya cire ya goge sannan ya sa mata wata, ya yi flushing ɗin wacce ya cire. Tana ji tana gani ya mata wanka ba don ta so ba. Kunya ko ji take kamar ta nutse, don shi ma cire nashi wandon ya shiga ruwan wanka ya haɗe ta da jikinsa suka yi wanka tare. Mahara kunya dai har rasa inda za ta sa kanta ta yi, don Mudan bai taɓa kwatanta haka da ita ba, shi yasa take kallon abun a matsayin baƙon abu. Towel ya ɗaura mata ita ma, sannan suka fito ya ajiye ta a gaban mirror. Mayuka masu ƙamshi ya shafe ta da su, sannan ya cire ledan wankan da ya sa mata a ka don kar gashinta ya jiƙe. Gashi ya sauka har gadon bayanta, gurin ƙeyarta ne gashin ya zube sakamakon alluran chemo. Allah ya so ta ma bai fice da yawa ba. Taje mata ya tufke mata yadda zai mata daɗin barci. Ɗaukan ta yayi zuwa gado bayan ya yi wurgi da towel ɗin jikin shi da nata, bargo ya ja musu bayan ya ɗaura ta a ƙirjin shi yanda ba zai danne mata hanjinta ba. A kunnenta ta ji yana mata raɗa. "Mara, ba na son a raina miki ni ne a ce kina uwar gida amma amaryarki ta riga ki shigowa gidan nan. Wanka da ni, kwana da ni, haka ba zai miki daɗi ba, shi yasa na ware wannan ranar domin ke kawai Khadija ta," ya faɗi yana shafa mazaunanta. "Ba fa warkewa na yi ba, don Allah ka yi haƙuri," ta faɗi a marairaice. "Ba abin da zan miki Mahara, na san ba ki da lafiya yanzu a tsorace kike, na fi son duk ranar da haka za ta shiga tsakaninmu ya zama kina farin ciki da zumuɗin yayin faruwar haka. Yanzu kawai ɗumin jikin juna nake so mu ji," ya faɗi yana kissing ɗinta a goshi. Ba ta da sauran magana, dole ta bar shi ya yi ta wasa da jikinta yadda yake so. Ba laifi tana amsan saƙon duk da rashin lafiyar tata. Mahara ta ɗauka abin na lafiya ne zai kawo ya barta ta yi bacci, sai ta ga ba haka ba. Sai da aka fara kiran sallan farko ya ƙanƙame ta yana wani irin ƙara, laƙwas ya a jikinta yana maida numfashi, ita ma maida numfashi take don ta koyi darussa masu girma a tsakanin daren jiya zuwa yau. Kiran sallan shiga da ya jiyo ne ya sa ya sauka a kan gadon da Mahara ta tsula wa fitsari ba tare da ta sani ba. "Taso mu je mu yi wanka amalalata mai fitsarin daɗi," ya faɗa cikin shigar tsokana yana dariya. Rufe fuskanta ta yi ta ƙi yadda su haɗa ido kuma ba ta da shirin tashi. Dole ya bar ta ya shiga wanka shi kaɗai, ya fito ya saka jallabiya ya tafi masallaci don kar a tada sallah bai samu ba. Mahara ganin ya fita ne ya sa ta shiga toilet ɗin. Leda ta fara cirewa ta sa guda ɗaya cikin Biyun da ta gani a toilet ɗin. Sannan ta tsaftace jikinta bayan ta gasa jikinta da kyau don ciwo yake mata. Abayarta ta sa, sannan ta yi sallah, ta zauna a gurin tana azkar ɗinta har Mahir ya dawo daga sallah. Ƙasa ta da kanta don kunyar shi take ji mai tsanani. Da ƙyar ta iya gaishe shi, ya amsa mata yana tsokanar ta.